To, barkanmu da zuwa channel ɗinmu mai albarka, that is Maths for You channel table. Kamar kullum, a wancan karon mun yi ƙoƙari mu ba da basic trigonometry, yau ma za mu ci gaba. A yau, kamar da muka yi ƙoƙarin mu nuna basic trigonometry, mun yi ƙoƙari mu nuna me ake nufi da Pythagoras rules. Shi wannan Pythagoras rules ɗin shi ne muka yi amfani da right angle triangle kamar haka. Kowa ya duba, wannan triangle ne, amma this triangle za a ga wani layin ya fi wani girma, ya fi shi tsawo. Wannan layin mafi tsawo shi muke kira suna hypotenuse. Wannan kuma ba mu iya kiran da suna adjacent. Wannan kuma za mu iya kiran da suna opposite. To, wannan shi muke amfani da shi mu nuna wannan Pythagorean rules. Wannan Pythagoras rules muna amfani da wannan alamar kamar haka. Wannan H ɗin hypotenuse take nufi, wannan opposite, nan kuma adjacent. Kamar yadda wannan shehin malami ya nuna mana, ya ce duk lokacin da ka ga right angle triangle, yana nufin kenan wannan hypotenuse ɗin squared is equals to opposite squared plus adjacent squared. Abin da yake ƙoƙari nuna mana, shi wannan dogon layin sai ka tara waɗannan biyun square, kai square ɗinsu, shine zai baka wannan dogo kamar yadda muke ganin shi haka. Saboda haka shi ma in kana neman kuma, maybe wata ran za a iya baka misali, a baka wannan, ba a baka wannan ba, a ce kuma ka nemo. Za a iya baka ɓangare guda biyu, a baka nan da nan, a ce ka nemo nan. To in aka baka nan aka ce ka nemo nan, za ka zo ka ce wannan O, opposite squared, is equals to hypotenuse squared minus adjacent squared. Kun ga kenan wannan zai zo a matakin farko. Wannan muka zagaye shi, misali mu ce shi ne na equation 1. Haka wannan shi ma zai zama mana kamar equation 2. Sannan shi ma against, in muna neman adjacent, wannan za mu yi amfani da shi nan gaba. Shi yasa yana da muhimmanci duka mu san waɗannan dokoki. To, kun ga da shi wannan malamin yake ƙoƙarin ya nuna mana, idan ka ga to hypotenuse daidai yake da opposite squared plus adjacent squared. Sannan shi ma idan ka ga in kana da nan, kana da nan, ba ka da nan, to zai zama opposite square is equal to hypotenuse squared minus adjacent squared. Shi ma in kana da nan, so in kana da nan da nan, ba ka da wannan, shi ma zai aka yi amfani da wannan formula. Kamar misali, given that, look at this triangle, eh? At this triangle, let's say nan muna da 3, nan kuma muna da 4. Idan muka tuna wannan dangantakar da za mu tsakanin wannan da nan, kaga nan ba a ba mu shi ba, shi aka ce mu nemo. Mun ga za mu zo mu amfani da formula kamar haka. Za mu ce x squared equals to 3 squared. Sorry, ya kamata mu apply ɗin formula. Solution, mu ce apply formula, ma'ana mu sa formula, mu amfani da formula. Wannan ita ce formula. Sai mu ɗauko ta, muna da hypotenuse squared is equals to opposite squared plus adjacent squared. So menene wannan? Gashi ina matsayin x, sai mu sa x squared is equals to o ɗinmu, gashi misali 3 ce, nan kuma 4. So kamar yadda muka gani a nan, so za mu yi amfani da wannan mu nemo kamar Ga x za ta kasance kenan x squared is equals to, dama a baya mun nuna ya ake nemo square. 3 squared shine 9, 4 squared shine nawa? 16. To idan muka tara 9 plus 16 zai ba mu 25. Saboda haka ita x ɗin sai is equals to root of 25. Kamar yadda muka nuna ya ake nemo square and square root a baya, square root of 25 zai ba mu 5. Kun ga wannan side ɗin ya kasance 5 kenan, ya kasance 5 kenan. To haka in aka baka haka ma, in aka baka triangle kamar haka, nan aka baka biyar, nan kuma ba a baka ba, nan kuma aka baka 4. To in kai amfani da formular nan, wannan kaga wannan shine ba a baka ba, sai kai amfani da shi ka nemo. Haka shi ma in aka baka haka, nan aka baka misali 3, nan aka baka biyar, nan kuma ba a baka ba, shi ma sai ka amfani da wannan formula sai ka nemo. To saboda haka za mu yi, muka tuna baya mun fara bayani akan basic trigonometry. Recall that in muka yi recall ɗin basic trigonometry a baya, mun fara bayanin me ake nufi da sin, cosine, tangent da sauransu. To za mu ɗan yi ba da misalansu yau, amfanin su. Muka ce idan ka tuna muna da 1 over sin shine zai bamu. Idan muka tuna mun san cewa sin daidai yake da me? Hypotenuse, opposite over hypotenuse. Sannan cos ita kuma za ta ba mu adjacent ne over hypotenuse. Tan daidai take da me? Opposite over adjacent. Sannan wannan duka identities ɗin da muka yi bayani ne a baya. At the same time, idan muka ga 1 over sin kuma shine ratios ɗin da muke ta magana a kai. 1 over sin wannan ne zai koma sama a reciprocal ɗin shi, shine za mu samu hypotenuse over opposite. Haka 1 over cos shi ma za mu samu hypotenuse over adjacent. 1 over tan shi ma zai kasance kenan adjacent over opposite. Mun yi bayanin duka waɗannan a baya. Saboda haka yau za mu ba da misali. Again, idan muka ga 1 over sin daidai yake da cosec, shi kuma 1 over cos daidai yake da sec. Sannan 1 over cos shine sec, 1 over sin shine cosec. But amma shi kuma 1 over tan, 1 over 10 shine cot, 1 over 10 shine cot. Misali, example, if cosec is equals to 13 over 12, find 1. If sec equals to 13 over 12, find cos, cot, sin square and 4 tan.
So kamar yadda muka sani, idan muka gani, muna da if cosec is equals to 13 over 12. Solution. In muka ce given that cosec daidai yake da 13 over 12, idan muka zana right angle triangle ɗin kamar haka, mun san cewa cosec daidai yake da 1 over sin, daidai yake da hypotenuse over adjacent. To kun ga kenan in dai mun tuno wannan, sai mu ɗauka a wannan shine hypotenuse ɗinmu, ya zama 13, wannan kuma shine adjacent ɗinmu, sai ya zama 12. Kun ga kenan sai mun kuma komawa back mun ƙara tuna Pythagoras theorem, tunda muna da wannan side ɗin, muna da wannan, amma ba mu da wannan. Sai mun nemo duka side ɗin, shine zai ba mu dama mu ansa tambayar mu kamar haka. Misali, idan muka yi amfani da Pythagoras theorem wanda yake ba mu cewa idan muna da h squared equals to o squared plus a squared, amma nan hypotenuse ɗinmu nawa ne? 13. Sai mu sa 13 squared is equals to o, ba mu da shi, but a ɗinmu muna da 12. To idan muka tuna menene 13 squared, kamar a baya don mun nuna yadda ake nemo squared ɗin nan, 13 squared shine zai ba mu 13 times 13. 13 times 13 zai kama kenan 169 equals to x squared. Ita x square ba mu san ta ba, ita za mu ke nemowa. Then plus 12 times 12, 12 times 12 shine zai ba mu 12 sau 12, shine zai ba mu 144. To idan muka ƙoƙarin mu nemo x kamar yadda muka nuna a baya, kaga x squared is equals to 169 minus 1 minus 144. Ta 169, x squared is equals to 9 minus 4, za mu samu 5, is 2, 1 minus 1, 0. Therefore x squared is 25. Now kamar yadda muka gani a jiki, muna da x squared, x is equals to root of what? 25. Saboda haka x ɗinmu is equals to 5. Saboda haka yanzu mun san me ake nufi da ɗaya side ɗin da ba ba mu ba. Kun gan shi? Ɗaya side ɗin da ba ba mu ba, gashi mun san shi yanzu. Tun da mun san shi, ya za mu nemo shauran? Nan ya zama biyar, 5 kenan nan. Sai mu tuna menene cos. Sai mu fara number 1, Roman 1. Menene cos? Cos yana nufin adjacent over hypotenuse. To nan ina adjacent ɗin? Gashi. Cos equals to adjacent over hypotenuse. Adjacent over hypotenuse, kun ga kenan ya zama 12 over 13. Kun ga mun nemo number 1 kenan. Sannan number 2 shine cot. Shi mun san me ake nufi da in za mu nemo cot. Cot daidai yake da 1 over tan. 1 over 10 kuma daidai yake da adjacent over opposite. Sai mu duba me adjacent ɗin ma'ana. Gashi 12. Haka dai mu kasance mana da 12 over opposite ɗin 5. Shi ma kun ga mun nemo shi. Sannan sai mu tafi mu nemo sin squared. Sin squared kuma, sin mun san me sin. Sin shine opposite over hypotenuse. Kun ga sin opposite over hypotenuse. Opposite ɗin mu shine 5.
Hypotenuse ɗinmu 13, to squared, sai mu ɗora squared. Ma'ana 5 squared zai zama 5 squared over 13 squared. 5 squared shine 25, 13 squared kuma shine 169. Kun ga yadda ake nemo sin squared. Then sai na ƙarshe shine mu ce tan. Tan kuma shine opposite over adjacent. Mai opposite ɗinmu? 5. Adjacent ɗinmu 12. To, wannan shine misali na farko. Then example 2. To, an gaba za mu ga yadda ake solve both problem.